Salamu alaikum. Adilaliya.
Na'am, yanzu kike tafi?
Wallahi ina wuni?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, ya gida? Lafiya ƙalau. To, dama dai ba wani abu ba ne yake tafe da ni. Illa maganan kayan nan, abin ya matso, shi ne ce to bara in zo in miki magana.
Eh, ai ni ma na sani. Wallahi na sani, gobe ki zo da safe sai mu tafi. Da kaman da wuri kika zo ma sai mu tafi, to tun da dare ya riga yayi, ki bari gobe da safen Allah ya yarda. Yi haƙuri da Allah.
To ba matsala.
Haƙuri, ba komai. Ki daure.
Ba matsala, ba matsala, ai ƙoƙari.
Haƙuri da kika yi da ki yi shi yanzu ki ƙara.
Ba matsala, ai ƙoƙari dai, amma abin ya gabato.
To.
Ka san. To, zan tafi.
To.
Sai Allah ya kai mu gobe.
Ki gaida gida.
To ba matsala.
Gaida gida. Allah ya kiyaye hanya.
Amin ya rabbi.
Ina baba ta?
Ta fita tun safe.
Tun safe?
Eh.
To. Kaya da na ba abu ke kawo ɗaki sababbi, ina aka aje musu?
Bai shigo ba.
Kamar yanzu ba. Abba?
Bai shigo ba tun safe.
To. To. Bara zo. Bara zo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne?
Eh.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya gida?
Lafiya kalau, sannu.
To, an mun kwatancen ki ne wallahi jiya, an ce duk unguwan nan aka ce in na zo wajen ki zan samu kaya a wajen ki.
Kaya wane iri kake so? Saboda ina da su da yawa kala kala.
Yawwa, kaya dai, kaya na zuwa gidan sirkai.
Ok, Kai ka san gaisuwar sirikan iri-iri ne.
Gidan sirkai zan je.
Akwai 'yar manyan mutane. Wato irin wannan za a sa manyan kaya. Wanda na mutum ya shiga ya fita na kallon shi an san manyan kaya ne. Saboda ƙwarya ta bi ƙwarya. Akwai kuma 'yar talakawa, 'yar gaji-gari, ta ita wannan kowane irin kaya ma mutum zai iya sawa.
A gidan DPO ce.
DPO? Babanta DPO ne? Kai kuma ka rasa wacce zaka nema sai 'yar gidan DPO?
Nan soyayya ta kai ni.
To, ai DPO babban mutum ne. To don haka zan kawo maka tunda 'yar gidan DPO ne, manyan ma'aikata za su haɗa a wajen, da wajen da za ka je gaisuwa da kuma wajen biki da kuma zan kawo maka kaya. Na gani na faɗa wanda duk wanda ya ganka ka sa wannan kayan zai san ka sa kaya.
Eh, an ce duk garin nan in dai na zo wajen ki in Allah ya yarda zan samu.
Haka ike kaya kowane iri da na mata da na maza da na manya da na tsofaffi. Duk ai kayan da na ɗauko maka kaman auna kaka ya ka ɗinka.
Yawwa, za su yi min cif cif.
Ɗaki guda ma nake da su inda nake tara kayan.
To Hajjaji.
Daga ƙauye wuri-wuri haka zaka ga an turo mu mutane ana siyan kaya wajena.
To Hajjaji.
Bari in ɗauko maka.
Wanda su yi min daidai Macin kala.
Zan kawo. Ba za ka ga kaman auna ka aka yi.
Yawwa Hajjaji.
Bari in ɗauko.
To Hajjaji.
Yawwa bawan Allah. Gashi. Sai da na duba ka. Sannan na ɗauko ka gansu?
Hajiya, ai kaya sun yi.
Ai daga gani ka gansu? Ka gani?
Yawwa Hajjaji. Ai wannan aikin samu.
Haba.
Wannan kamar aikin kufta ne ko aikin samu?
A'a. Ai gashi nan dai.
An gama Hajjaji. To wannan me sadakin me za a bayar?
Ai ni na san sun yi. To 5,000 za ka kawo.
5,000 Hajiya.
Haba kai ma ka duba ka ga kayan sun yi mana. Yanzu fa kai Duk da na san yadda gare kai na ike.
Hajiya kin san yadda garin yake fa.
To ai yanzu ka ga dai na ɗaya ba ruwanka da zuwa kasuwa. Na biyu ba ruwanka da zuwa wajen tela. Na uku kuma ba ruwanka da neman yan wanki da guga.
Hajjaji, zan ba da naira 1,000 Hajiya.
A wani irin 1,000 kuma? A ba mai da kuɗi ba.
Hajiya, na ga waje ni ai.
Shi kenan duk.
Kwastomomi ma sai na kawo miki.
Ah, haka nake sa ta kamun kwastomomi.
Yawwa Hajiya. Nashi.
To ba matsala. Har kayan ɗaki ina siyarwa, duk wani kaya da ka sani a duniya ba irin wanda ba na Komai da komai.
Komai da komai.
Ai suna na komai da ruwanka.
Har da wayoyi irin na zamanin nan.
Ba waya me duk wani abu da kake ka sani na amfani na rayuwa na siyarwa.
An gama Hajiya, zan kawo miki kwastomomi.
A sa kaya lafiya je gaisuwar surukai lafiya.
Na gode, Hajjaji.
Allah kuma ba da sa aure.
Allah ya saka. Na gode Hajjaji.
Sai an jima.
To sai an jima Hajjaji.
To, sai an jima.
Komai da ruwanka.
Abba. Kaya da na baka sababbi nace kai min gida ka ajiye min, ina suke? Ba so suka za ka yi ba, nace a ina suke kayan?
Wallahi wani ne ina cikin gida kawai ya yi sallama ya ce jika ya ce a bada wannan kayan za a sa maka kawai, ni kuma ya ɗauko kayan kawai na bashi.
Ka zo da wasa wallahi. Tun da kake a gidan nan kai, tun da ka taso ka taɓa yi na aika na sai abin ruwan sha. Ba da sutura kayan sawa. Kaga ka gaya min a ina kayan suke, a ina ka ajiye kuma ka ba kayan nan.
Wallahi Abba da gaske nake ma, wallahi Allah shi ya aiko ce jika ya ce a bashi kawai, ni kuma na ɗauka na bashi.
Haba Abba, yanzu ɗan yayi in yi haka, ɗan yayi wanda aka yayi shi, yanzu in yi wannan ba ce ya hauka ba. Ka inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya kiyaye, je ka abinka. Je ka. Alaikum salam. Yawa sanu. To, to, shigo, shi ya shigo. Ya shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu zuwa. Sannu zuwa.
Assalamu alaikum. Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gaji.
Lafiya kalau.
A gida.
An zo lafiya? Madalla. Yaya sunan malam ya ma dai tukuna. Abba! Abba!
Na'am.
Zo mana. Yawo. To madalla. Ban tambayi sunan malam ba, yaya sunanka?
Eh,
To kuma sana'a kake ko aiki kake?
wallahi baba ina gama makaranta amma kuma Ina sai da waya haka.
Madalla. To, Abba,
Na baba.
za ka iya shaida kayan da na baka nace ka kai min gida a ninke?
Eh, farare ne wancan kayan.
A'a, ka sake tunani Abba.
To, farare ne baba.
To shi ke To, Malam Abdulhabu, haƙuri za ka yi, ka ga wannan kayan na wuyanka? Wannan kayan na wuyanka kayana ne. Wannan shaida Alhaji Mudi ya bani ita.
Ya raji'un.
Na kai tele ɗinka wani ɗan arziki yaron na bashi kuɗi ma ƙi karɓa. Kaga ko bacci nake aka tashe ni. Na ga wannan kayan na san nawa ne. Ya ba komai amma to da Allah tambaya zan ma cikin nasiha. Yaya aka samu wannan kayan kai a wurinka?
Ai mun afuwa.
A'a.
Wallahi wata baiwa Allah ce a unguwarmu.
To,
Dillaliya ce aka mai sai da kayayyaki.
to,
To an ce lokaci ɗaya kana canzawa shi gari. Gobe in zo, to shine na ce bari in ƙoƙari
haka ne. To,
in je in siyo kaya saboda tana sai da kaya a ɗinki. Shine na je na siyo wannan kayan.
to ba ne. To ba komai. To shi kenan. Ka iya tafiya. Abba kuma ɗaki, kar ka fita ko ina. To, yanzu kai shi kenan mun gaisa ko?
Amma Allah ka yi.
A'a, ai zan sha kuma ai kuma bai taso ba ba komai. Ka je kawai. Je ka. Ba komai. Je. Allah kyauta. To. To. Rabi.
Na'am baba.
Zo. Ai, kina ji abin da aka yi ko?
Eh.
To dama ina gaya miki Rabi. Ki riƙa kulawa da samari masu zuwa wurinki. Kar ki ɗauko wanda zo ya ja mana jogoguwa mu zo mu shiga ta bakin mu shiga uku ko?
Na ji.
Allah ya kiyaye. Ba hankali. Ina san ba banza ba. Kiri kiri a ce abu ya kawo kaya cikin nan kuma ka ce wai wani a ba gani ba. To tashi suka yi sama kawai aka yi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, lokacin sallah yayi.
Ilaha illa barawo, barawo, la ilaha illa barawo, dan Allah ku riƙe, ku taimaka, barawo, barawo, ku taimaka. Allah ya kama ka, yawwa, Allah ya kama ka. Haka ne,
Naka ne wancan?
Allah ya kama kira yan sanda, zan kira yan sanda ɗaya. Wallahi, wallahi, wallahi.
Kira sanda, kira sanda.
Maza.
Mu za mu
Yau gashi nan labai, an kama shi wallahi so huɗu, gashi nan shine yawwa, da na tafi sallah haka ake mu yawwa, mara zuciya wallahi, yawwa, gashi nan ma yawwa yalla shine.
Kawai na zo Wallahi waya na zo siya. Barawon ne wannan. Shine barawo. Wallahi yalla bai waya
Shine wannan, shine yalla bai.
Wallahi waya na zo siya yalla bai. Yalla bai.
Kar wanda ya ƙara dukansa.
Yalla bai, waya na zo siya fa.
Shut up, my friend.
Abinda nake so da kai, kan wanda ya ƙara dukansa, je kulle shagon mu tafi.
To shi ke.
Zai je ba da state.
Shut up, my friend. Come on, let's go. Must stop you, must stop you. You must go. Come on. I say keep quiet, my friend.
Jikinka sai ya gaya ma yau. Zaka sani.
Inspector.
Yes, sir.
Yau jikinka sai ya gaya ma, zaka sani.
Shi kuma wannan.
Wannan ɓarawan ne sa.
Ok, shine ɓarawon nan go?
Ƙwarai da gaske.
To ku je ku yi tattacarin ɗinsa har sai ya gaya muku yadda yake da yadda yake da suwa yake kaiwa kayan duka. Sai ya faɗa muku,
Okay, sir.
Ranka ya daɗe, dan Allah kai mun rai.
kar ku Allah sai ka gaya musu.
Dan Allah ranka ya daɗe, dan Allah. Yalla bai, come on. Yalla bai, za ka karya ni. Ah, wayo, wayo. To ku tsaya mana yalla bai, zan faɗa, to zan faɗa, zan faɗa.
Ya haka.
Zan faɗa za ka karya ni ranka ya daɗe.
Me ya faru?
Dan Allah yalla bai, tsaya ka ji.
Me ya faru?
Za ka ji. Zo ka ji yalla bai, kaga.
In zo
Wayo!
da matan ki waye?
Na shiga uku na. Yalla bai. Ga gudu. Ah, ya yi. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah yalla bai. Ka tuma ce ba ka tume. Kai.
Ai ka ga ban harbe ka ba, ai na harbe ka wallahi.
Dan Allah yalla kar ku ce za ku harbe ni yalla bai.
Tana da kisa. In tana da kisa.
Dan Allah ku ce in tafi yalla. Bayan ma faɗa.
Kuma
To. Ina nan. Dan Allah dan Annabi yalla bai ku ce in tafi.
abin eh
To da ka kusan karya ne yalla bai wallahi. Tashi in tafi dan Allah.
magirmin nan ina nan.
Yalla bai. Dan Allah dan Allah.
Yanzu wannan ɗin za mu auna, in muka yi wancan ka gane sai mu tsara. Iyakaci ina ganin zuwa goben zan iya gama shi wancan raguwar aikin. Amma kana ganin ba matsala mun kai aikin zuwa ƙarfe 4 ko 5?
Ina ta sauri, ina ta sauri. Ni da yar bazar-bazar. Salamu alaikum, salamu alaikum, kafinta.
Amin wa alaikum assalam. Hajjaju.
Ana ta aiki.
Wallahi hajiya.
Ina ta sauri, ina ta sauri, nace bari in zo kar ka tashi.
Ayya, kuma kin san yanzu nake magana cewa zan tashi zan je in duba wani aiki da ni da abokina.
Ai da sai in bi ka gidanka.
Aha ba hajiya.
Allah har gida zan bi ka.
Kina son ki kashe min aure?
Yo ya aure ba bacin sana'a kake yi kuma ni mai siyan kaya ce.
A. Eh to, eh to haka ne Hajjaju.
Na kace maka aure ita ma ba daɗi za ta ji na je gida ba na kawo mata ciniki.
Gaskiya ne.
Na kawo mijinta ciniki kuɗin cefa ne ya ƙaru.
Gaskiya ne hajiya. Allah ya taimaka. Allah ya sa wannan duk kuɗi ne a ciki.
Abin da nake so da kai wani abu ne ya taso min. Maƙociyata za ta yi gyaran ɗaki. Take son kayan ɗaki complete gaba ɗaya komai da komai. To ta bani kuɗi. Kuɗin kuma na riga na yo ta harkar da suna cinye su.
Kin cinye kuɗi hajiya?
Eh, nake so yanzu ka rufa min asiri. Idan ka rufa min asiri, idan muka zo da ita tsakanin yau da gobe ta ce za ta zo. Idan muka zo da ita, kai ka san yadda za ka yi da ita. Ka kuma san yadda za ka kwakwafe ta, ka kifar da ita kamar da na kifar da ita.
Amma hajiya ba wannan nake nufi ba.
Da Allah ka dakata in gama, dakata in gama. Ka san yadda za ka, to yau ne muke tare da kai. Yau muka saba yin wannan abu da kai, mun fa daɗe fa shekara da shekaru. Eh?
Gaskiya ne.
Saboda haka in na kawo ta ka san yadda za ka yi ta, ni ma can daga gida na kwakwafe ta, kai ma ka zo nan ka kifar da ita.
Zama baki ya zo ɗaya.
Yauwa bakin mu zama ɗaya. Ka ce kaya ye kaza ye kaza ye kaza ta dawo. Kana ji na dan Allah da Allah ka rufa min wannan asiri.
Ba matsala insha Allah, amma hajiya
Kuɗin ne na riga na shige su, da Allah ka daina tona komai.
to shike.
Ka daina tona komai.
To ai shine ai ni abin da nake tunani ma hajiya ba wai yanzu na goya miki baya ita kuma daga baya ta zo ta takura mun ba.
To,
Abin da nake tunani kenan.
tsaya ka ga wannan akai wa uwar gida a yi cefa ne ba fa abun ba ne, ba na biyan ba ne, kawai dai na dai baka wannan ne saboda an riga an saba.
Ina zuwa, nawa kika bashi?
Ba matsala insha Allah ba.
Ko nawa ne ina ruwanka ba Allah, don Allah ka ƙyale mu na harkar mu.
Yanzu idan mun yi hakan yaushe zaki kawo min kuɗin?
To, haba dan Allah kaga. Ga wasu ma ka fara taɓawa. Ka gani? Fara taɓa wannan.
A kayan ɗakin wani iri take so za a canja mata?
Kayan ɗaki complete dai, komai da komai take so.
Kin san complete gyaran da muke hajiya ke kin sani ke kaɗai nake wa aikin nan a naira 50,000. Ke kaɗai nake canja wannan kayan. Yanzu kin kawo min 3,000. Za ta siya min. To amma ba matsala insha Allah zan san abin da zan yi.
Mun saba yin wannan abu da kai dan Allah, sai an tsaya an wani tone-tone.
Na sani insha Allah zan yi ba matsala, kwantar da hankalin ki hajiya.
Haba.
Na gode.
Za mu zo ko gobe, ko yau ma ta zo don Allah ka san abin da za ka faɗa, aiki ne maka yawa, aure yawa, ta zo wani jikon.
To shikenan. Insha Allah ba matsala. Ba damuwa, ba damuwa. Ba damuwa insha Allah. Na gode Hajjaju.
Zan fa dawo, ka ba da ni.
Kar ki damu. A in Allah da ba matsala. Abokina kai ka ji fa. A ba ki rigima.
Haka sai a taimaka musu.
Ya taimaka ina ni ma na wajen shaka kawai kara gaba.
Kai an taimaka, za a ina son ba sai kamar wani abu a cikin kuma a.
A aina ban da ko sisi ma ai shi sa na in ban da haka zan karɓa ne. Ha ba rabu da ita kawai. Allah ya kawo su.
Yawwa, kina ji na? Abin da isa na ce da ke mu shigo nan ciki saboda munafukai sun yawa. Idanun mutane sun yawa, shi yasa na ce miki mu shigo nan. Kan mu je muna tsaye a nan a bakin titi muna ciniki, 'yan sanda su zo su kama ni. Ko kuma munafukai su je su kai gulma a zo haɗa ni da kai a kama mu. Shi yasa na ce mu shigo nan. Ya fi sirri mu yi cinikin kasuwar mu, ko ba haka ba? To mu ga me kika kawo.
Daman kaya ne.
Mu gansu.
Tamfa biyu lesir ɗaya. Kayan yaya ta ne aka kawo lefe.
Eh.
Shine na dare na ɗauka.
Ni da ma akwatin lefen kika ɗauko gaba ɗaya kika kawo.
Ki musu siyan mutunci.
To barin gani.
Siya.
Na gani. Ok, les da atamfofi guda biyu?
Eh.
To. Eh, guda uku kenan, haka ne. To atamfofin 300 ku zan baki. Lesin kuma 500. Ga su ai ba masu tsada ba ne ba.
Ki ƙara. A'a, ki ka 3,000.
Ya 3,000 kin ga? A. To gaskiya ni fa na kawo min kaya masu tsada wanda suka fi wannan. Ni dai na ƙara miki 500, 2,500 kin siyar, to in baki siyar ban baki kayan ki.
Kawo, kawo.
To.
Amma ba na son kowa ya san zancen nan.
A wa zai sani? Ai shi sa na ce miki mu zage mun shigo ciki inda ba wanda ya san me muke. Abu a ɓoye to. Au 1,000, to mu je ungo, mu je can bakin kasuwa na san cika miki 1,000.
Mu je ki cika mu.
Eh, mu.
Kun yadda ko?
Hajiya, ba wai zancen ba mu yadda ba ne, ba fa mu ce miki ba mu yadda ba, kina ji?
To.
Kawai dai yau gobe yau gobe da kike gaya min shi na gaji da shi, na ce mu zo in ji gaskiyan al'amari, ba wai ban yadda da ke ba ne ba.
To ai ga zahiri.
To na yadda yanzu dai.
To shi.
Ke dai kayi alkawari ko?
Na insha Allah.
Kwana 3.
Amma dai ke yanzu kishiya kuma.
Haba. Ai kai ma ka san abin da ba zai yiwu ba ne kenan. Shi kenan za a kawo mun amarya sabuwa gidana, ni kuma in zauna a rubabban kaya? Ha ba, ai ba zai yiwu ba wallahi, ko ana ha maza ha mata wallahi sai na yi. To mun gode, sai an jima.
Don Allah kaka bani kunya.
Ba matsala insha Allah.
Kwana 3 nan in zo da akori kura in kwashe in je in kai musu kayan kuma kawo maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya zan yi wa da mutanen nan kenan.
Ɗan kore. Ɗan kora. Ka je ka haɗa ni da mata ta bani rabin kuɗi bata cika min rabi ba ko?
Ka ce min ba ta cin bashi, in je da safe, in je da rana, in je da daddare, in je da yamma, duk ban same ta ba, to wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Dama ke ce kike bi na? Ai ni akwai wata karya a nan kwana da ta yi sabuwar haihuwa, na taho da gudu 'yan sanda sun biyo ni, sai na kaɗe mata jariri na kashe. To shine na yi tunanin ita ce ta biyo ni, sai za ki ga ina gudun tsira. To ba haka za mu yi ba. Kina ji?
Me wani kake wage wage?
Sirri, sirri, sirri. In Allah ya da ranar Talata, insha Allahu zan kama.
Duk inda kuɗi na suke ranar Talata ka je ka nemo min ka kawo min, na gaya maka.
Ban baki labari ba.
To ba zan sha.
Munafukan nan yanzu neman ta ake kwararo kwararo, lungu lungu da saƙo. Ta ɗebi ta handamu kayan mutane, ita ga balama.
Kana da gafara sai rufin baki munafiki, ya kama munafikin ne. Ba gidanta kake zuwa ba sai yanzu da ta kwale muku sannan ka ji ana neman ta, kai ma kake ta kanka ka gudu.
Wa i gaya mu?
Kada na rufin baki.
Kuma gidan nata me take mun?
Me take maka?
I ba abin da take ba wadda take tsina namu.
Ba uwar take tsina maka kake zuwa shine kuma yanzu zaka zo kai munafunci. Ta ci gaban wajen ni ba abin da zan baka yau. Ko Na kore ka.
Ni kike kora daga gidanki? Ha Allahu akbar. Ni kika kora?
Kai na kora.
Ni.
Kai.
To kin wa kanki.
Kai wa kanka dai.
Wallahi kin wa kanki.
Kai wa kanka dai.
Kafin ki samu wani yaro gogagge kamar ni, to lokacin zuwan ki makabarta yayi.
Kada na gabar sai rufin baki
Za ki kuma ina sani sai duk na san yadda ne na sa aka tahe ki daga gidan nan. Wallahi sai na ga Alaji.
Ya kake.
Wallahi sai na ga Alaji.
Munafuncin ka bai.
Kai isa ki ga wata magana? Me ban sani ba.
Yanzu dai gidan ma sai da shi za a yi, kuma Alhaji ya ce kawo kuɗi.
Waye zai sai gidan?
Ni.
Da nawa zaki sai gidan?
Da kuɗi.
A sirrin ki wanne ban sani ba.
To da ka sani.
3,000 da ake juya?
Dalla fita ka ba.
3,000 da ake juya? Ni ha kya mun hau gidanki ne ke?
₦50 nake baka kake tsalle.
Ba taimaka miki ake ba? 3,000 ba kuɗin gado ba ce?
Allah ya rufe asiri kina mace ba.
Yawa bari yi saurin da dama akwai kayan da aka kawo min aka ce in zo in ɗauka.
Wallahi sai ki yib na kwaye ki kin faɗi.
Ofisa ka ganta.
Ita ce
Wace ce?
Matan nan.
Na
Ni? Ni fa ban san ki ba, baki san ni ba.
Wallahi ofisa ita ce ta ɗauko kayan na kawo.
Ki ba wannan.
Wane kaya?
Kin Allah kin ɗauko kayan bikin yaya, an kayan bikin yaya ta na ɗauka na kayan na ka siya.
Ka ni kika kawo ba. Bari in huce.
Kin ga da Allah.
Ni za ki wa sharri kin ji yarinya?
Wallahi ofisa ita ce.
A ƙyale ta laifi kan laifi. Ai wannan magana da nake ina faɗa tana faɗa ta ƙara laifi. Ai bara ɗaure ɓarawo kin san Allah. Inda a ce ba dan ina ganin mutuncin ke mace bace arziki da kin dan buge ki.
Kawai daga gani ni na hanya yanzu na fito daga gidana za ki kawai ki tare na hanya ki mun sharri.
Wallahi ofisa ita ce, babu baiwa Allah ba yau na san ki ba fa.
Ni yarinya kawai daga gani na
hanya. In kin ƙara magana sai bai kika ki fa.
Carry on.
Ai wannan ita ce. Ai ranka daɗe wannan ta buga rabar na.
Wai ke me yasa da girman ki har yanzu ba ki daina sayan kayan sata ba?
Ni fa yarinya na ban taba ganin ta ba. Ban san ta ba, sharri ta min.
Ki dubi girman yarinyar nan, kina tunanin za ta yi miki ƙarya ne? Har in baki sai kayan sata ba za ta zo ta yi miki ƙarya ne? Har in bata san ki ba kina tunanin cewa za ta yi miki sharrin sata ne?
Da ƙyar na kamo ta ba na rame ba ranka daɗe.
To yanzu abin da nake so za a ajiye su a bayan kanta har sai DPO ya zo.
Ya! Wallahi zan kwarbe ki.
Abu sit ba so da zama. Tunda dai ta ce ba za ta daina ba. Sajan, ya rubuta statement wannan.
Kai. Sai wani irin shashasha ne. Kana aiki kana bacci?
Wallahi ranka daɗe. Mafarkin ɓarayi ne mun yi arta ba na samu nasara kan. Ki sa ka ga
Barayi.
Allah ya ƙara ma girma. Matan nan ne mai sayan kayan sata a kawo ta.
Dan Allah yaushe zaki daina wannan baƙin sana'ar taki?
Kai dai ɗaya mun afuwa. A taimaka min dan Allah.
Yanzu wannan zuwan ki na nawa kenan wannan caji office din, so nawa ana kawo kenan wurin saboda Allah?
An kai daɗe na 35.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
35. Ke ko dan Allah da me kika dogara kike wannan abu? To alhamdulillah, inspector.
Yes sir.
Tunda ta dogara da Allah, a ciki a kai ta kotu a mata shari'a yadda shari'a musulunci ta ce a kai ta a mata.
Thank you, sir. Allah ya ƙara ma kwaɗo. Kofur, Sajan, ta sake su zuwa cell. Sadiq, kawo kayan nan mana. Allah kai maza. So nake ma an gudu wataƙila yau kuma matan nan fa muka yi alƙawari da ita ko. Inna lillahi.
Maganan kayana na zo yi. Yau kwana 3 ya rage aure kuma na ji shiru. Duk inda dillaliya take shiga na duba loko da saƙo ban ganta ba, shi yasa nace bara in taho wurin saboda na san ka san inda take.
Ba za ki jin gaya miki hajiya. Magana ta gaskiya zan fito in gaya miki ta. Don haka ki daina ma wahala. Dillaliya ta zo ta same ni lokacin da ban da ko sisi a jikina. Ta gaya min complaint, ta ce dan Allah dan Annabi in taimaka in rufa mata asiri. Ga halin da take ciki, ta karɓi kayan mutane, ga abubuwan da ta yi da kuɗi da sauransu haka. Saboda haka dan Allah za ku zo tare, idan kun zo ga abin da zan gaya miki. Magana ta gaskiya ban karɓi miki kaya ba.
Inna lillahi. Haka dillaliya ta mun?
Wallahi dai kin ji, dan haka ki je ki neme ta duk inda zaki ganta.
Amma wallahi kai ma baka jin tsoron Allah.
Ba wai haka ba ne.
Wallahi baka jin tsoron Allah.
Kin ga
Dama da ku ake hada baki ana cutan mutane.
ba wai haka ba ne. Ban da ko sisi. Kuma na ga ta zara naira 3,000 ta ce gashi, zan ce ba zan karɓa ba.
Amma wallahi, wallahi duk inda dillaliya take sai na nemo ta, wallahi, wallahi sai ta yi nadama.
To gaskiya ki je ki neme ta can, ni ba ruwana.
Daga kaina ta daina yi wa mata wannan abun wallahi.
Ku je can ku haɗu.
Ko kuma in ƙwace wannan jakar.
Ka ga saurara do Allah, kwantar da hankalinka, bari in ga maka magana mai daɗi. Yanzu aka bugo min waya ga a daidaita can an yi odar su. In zo in ɗebi nawa, wanda zai ɗebi nasa ya ɗiba. Ka zo mu tafi kawai daga can ma in baka ka haɗa.
Kin daɗe kina gayin wannan maganar, don haka yau ba zan tafi sai an ban kuɗi na.
To ai ban taɓa ce maka an kawo su ba. Mu je can wajen baburin ya so ka ɗauka ka je ka haɗa.
Kin daɗe kina gayin haka fa.
To mu je yau, yau je mu je, mu je, mu je, mu je do Allah mu je, mu je.
Kuɗi nake binta.
Da Allah ku mu je. Kaga. Ni ma fa shaye-shayen nan ko? Na fa san kansa. Na fa san kan wannan shaye-shayen ko?
Ko ki bani kuɗin abubuwa na ko
Me abubuwa? Ni ma fa wasa wasa, ni ma fa ƴar daba ce, ka ji ko? To mu je. A yi aikin ma. Yi aikin, yi aikin.
Salamu alaikum.
Au.
Alhamdulillah. Daman gurin ki na zo.
To,
Kullum in na zo ba na samun ki, in zo da rana, in zo da daddare, in zo da safe, hajiya duk ba na samun ki, daga cewa in je in dawo zaki bani kuɗi na.
yi haƙuri. Kin ga gyalen nan da na ɗauka yanzu? Wata wutar zani in kashe.
Ba fa a samun ki fajiya fa sai da daddare fa, daga cewa in je in dawo fa.
To mu da muke siye da siyarwa, kana zaune a ce ka zo ka sai kaya, ka yi gabas, ka yi yamma, ka yi arewa.
Daga cewa washe gari in dawo in anshi kuɗin, amma har yanzu kin kike bani, kullum na zo ba na samun.
Ki yi haƙuri, mu je, mu je, dama yanzu wata wutar zan kashe, in ma za ki raka ni mu je, ya haƙuri je kata, ya haƙuri.
Maryam,
Na kira ki ne don na sanar da ki. Duk kullun da kika shuka na tone. Wato wadda ta cuce ni, macuciyar wannan dillaliyar, ita kika haɗa kai kika je kika kaso aurenki. Ta cuce ni, ta cuci kanta, ta baro gidan mijinta, ta rabu da mijinta, ke ma ta zo ta raba ki da mijinki. Haka kika so, haka kike so. An zo magarya tikewa. Don haka tunda haka kika zaɓa, ba za ki ci gaba da zama a gidan nan ba. Haka ne mana, kin wani buɗa mun baki. Ba za ki ci gaba da zama a gidana ba, ki tattara iya ya naki ya naki wanda kika sani, ki bar min gidana. Ba za ki dinga janwo min zagi ba. A unguwa ana zagi na, ana cewa mu muka hana ki zaman aure, saboda ana tunanin ma kaman mazajenki ne suke ba mu jarin da muke yin harkokinmu ko muke cin abinci. Ko kuma mu dan muna da kuɗi mu ba shikenan, tunda muna da kuɗi ba ma so ki auri wani in ba mai kuɗi ba. Tunda kin ɗora wannan kanki, babu wata magana ƙaddara. Sai an yi magana zai ki ce ai wallahi kaddara ce, kaddara ta riga fata. Wanne ne kaddara ta riga fata? Gaskiya kai kina sani ai. Saboda haka kafin na dawo zan fita, ki tattare iyaye naki ya naki ki bar min gidana. Kar ki kuskura in dawo in same ki, wallahi ranki zai ɓaci.
Allah ya huci zuciyarka.
Amin.
Ba inda zani. Ga mutane da masifa.
Khadija. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Baki mu. A uwar gida sarauta. Uwar gida ran gida.
Ya gari?
Ya akai?
Wallahi lafiya kalau, kwana biyu.
To ya gida?
Ya kalau in gaya miki.
To ya ango? Ya na ganki wani iri?
Amarsu ta ango. Matan tsoho.
Ke da za a miki kishiya fa?
Kishiya? To a kwamma kishiya. Ni da na san mijina bai fi shekara 35 ba, amma na ki ko 65.
Ƙawata kenan, ai tsohon auren tsoho ma ya fi in gaya miki. Ga lallaba mutum. Allah, ke kin ga nake jin daɗi ko ƙawata?
Wani irin sun fi lallaba yara, kin zo kin auri tsoho kin zauna.
Wayan tambaye ki ya magana dillaliya.
Ƙawata, babu dillaliya, babu labarinta. Babu lokon da ban shiga ba neman dillaliya ƙawata, babu in. Wai ke ma kin san menene? Ina wannan kafinta? Ashe ƙawata ƙarya take mana, ta ɗauke mu ta kai mu. Suka kwakwaɓe mana baki, ashe cin hanci ta bashi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙawata, a kawo min wannan amarya. Ta shigo cikin ɗaki, ta shigo cikin gidana su ga babu komai banda leda tsakar ɗaki. Ƙawata na kwashi kaya na kai wa dillaliya ƙawata. Abun baƙin ciki, akwai abun baƙin cikin da ya wuce wannan abun yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙawata, ai baki san wani abu ba. Dillalan ma yawa gare su. Akwai dillaliyar da ma ta cinye ma mijina kuɗi. Daga ƙarshe ta kashe ma ƙanwarsa aure.
Kice suna da yawa dillalan a garin nan. To su kuma aiki ne ya gagare su ko me suke wannan abin? Ba ma iya dillancin ba, har da damfara da cuta da sata. To Allah ya yi musu.
Ƙawata abin da ba zai yi ba ne.
Allah ɗebo min ruwa isha an gaya miki gaba ɗaya na gaji.
Allah ƙawata hakkin bani tausayi. A gaskiya sai mun ɗau mataki. Dan 'yan sanda za mu kwaso mata.
Wani 'yan sanda ba sai kin ganta ba ki kwaso mata 'yan sanda.
Allah. To.
Dama kai nake nema ɗan kore.
Wala ni ma neman ki nake yi, so nake in ganki.
Wai ku dan Allah ɗan kore, ya labarin dillaliya?
Wai wai wai.
Ai dillaliya rabon danganta na kai shekara 3.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Kore, ka sa abin da dillaliya ko ta mun?
Sai na
Dillaliya ta sa na sai da kayan ɗaki na gaba ɗaya. Yanzu magana nake gaya maka ba ta sa mijina sake ni.
Ki gode Allah. Da baki haukace ba. Ke ce ta 118.
Dillaliya ta gama da ni.
A ciki 70 sun haukace.
Dan Kore, dan Allah ka san me nake son ka taimaka min da shi?
Sai kin faɗa.
Dan Allah dan Annabi kai min wani abu duk inda ka ga dillaliya. Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka gaya min.
Ganin dillaliya ba zai wahala ba amma.
Har yanzu kana nan da wannan abun naka. Ba matsala. Kana ji ko? Dan Allah kai ƙoƙari duk inda ka ganta ga wannan. Ka ji?
Eh haka na yi. Da na ganta wala zan kira ki.
Shikenan ba matsala.
Zan kira ki.
Kai hankali dai kakka faɗi.
Ba faɗuwa. Da Allah zai ta ka irin ku ni ai haka nake so. Kai da ka cika ruwan da kar ma ka cika ni kai ka sani. A haba ai ni ruwa ta sha da ka cika da kar ka cika in ka ma cika ka zubar.
Su turo ni.
Eh? Saboda kai ka haifan?
Ai kai ka sa.
Kar kai mun wulakanci. Kar kai mun hauka. Allah sai in gwada ma danyen kai.
Kai ka san ni kuwa?
Kai din banza kai din wofi. Waye kai?
Kai waye?
Dan ina da kare. Mu ka isa ka zo kai mana maji a kwali?
Amin alaikum salam waye?
Ina kwana anti?
Ke waye antin naki?
Ke mana.
Kinga ni ba antin ki bace. Tun wuri ki zo ki nemi antin kina ji na ko?
In kin yi haƙuri ni ba da faɗa na zo.
Kinga ni fa na gaya miki ba antin ki bace ni kishi yake ke kina ji na ko? Bace mu da gani. Ta anti anti ah kuke cutan mutane sun mi sannan ku je ku cuci mutum da ni ba antin ki ba kake ƙara zuwa ƙofar ɗaki na. Allah munafuka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hadiza.
Na'am, ƙawata.
A gidan nan yau? Ke ce a gidan nan.
Wallahi.
To Allah na zo. A gidan.
Lafiya lau. Ƙawata yanzu haka aka ci biki, ɗaki ba komai, ɗaki sai ka ce zaure.
Ke dai bari ƙawata, abin takaici da yawa yake. Ba ya ki ji in gaya miki, saboda rashin kayan nan a ɗakina. Wannan kishiyar ta samu hanyar yi min gori.
Jama'a mutane sai son abin duniya, an je an siya wa da dillalai kaya. To nan gaba da yanayin gaba na baya sai labari. Saboda kwaɗayi mabuɗin wahala, an je an siya wa da dillalai kaya. To,
Ke, wannan waƙe-waƙen naki da habaice-habaicen naki wa kike yi wa?
Da wa muke zaune a gidan nan? Wadda ya wuce ke, duk abin da nake da ke nake.
Amma dai kin san na fi ƙarfin ki ko?
Ƙarfi?
Iya dilaliyan kaɗai na kawai ban kwashi kuɗi na je na kawai bokaye da malamai ba alhamdulillah.
Kin ga ko a haka na gaba ya gaba na baya sai labari.
Wallahi idan ba ki shiga taitayin ki ba na
Ka ji da shi? In an ga dama yanzu in ga ɗaki an cika shi da kayan ɗaki aikin banza.
Aisha. Aisha.
Ya ne?
Kina ina? Ki fito mana. Ke e gidan marasa hankalin ina ne? Ke e gidan matsiyatan ina ne da zan har zan shanya kaya ki kwasa ki je ki zubar da nawa ki shanya naki. Ba ki da hankali ko?
Ai gidan marasa tarbiyya. Gani ne kayan duk tsoman karai ne, shi yasa ni kuma na cire na shanya na.
Ki shiga taitayinki ko kina ji na ko? Ki shiga taitayinki idan ba haka ba wallahi sai kin tattara yana ki yana kin koma gidan tsohonki.
Sosai. Sai ki bari wanda ya auro ne ya ajiye ni kamar yadda ya ajiye ki. In ya ce in tafi sai in tafi.
Ke, kin san girman Allah? Na fi ki rashin kunya kina ji na ko? Na fi ki tashanci ki shiga taitayinki.
Na san ke babbar 'yar tasha ce. Ni ba na haɗa jiki da mata kowace mace.
Ki shiga taitayinki na gaya miki.
Baki isa na haɗa jiki da ke ba.
Ki shiga taitayinki na gaya miki.
Wannan 'yar marasa tarbiyya ce wadda bata gani a gidansu ba, wadda ba ta daraja ka. Wai ni za ta ci kwalata saboda ta yi shanya sun bushe na kwashe.
Ke me yasa baki da mutunci?
Ke duk abin da ike cikin gidan nan ke haddasa shi a cikin gidan nan.
Kaga, dan Allah ka saurara. Tunda kullum yi kake magana, ita take min abu, sannan kuma ka zo ka dinga min magana, ka dinga yi masa magana mana.
To wace ce shi Umar? Ba ke ce shi Umar?
Wani irin ni ce shi Umar? Ni a ita aka sassako wanda kullum yarinya to tana min rashin kunya. To wallahi ka gaya mata, idan ku ba haka ba na rantse da Allah wallahi wallahi sai ta shiga taitayinta.